Canan kuma ƙwararren masanin siyasa a Najeriya, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ya bayyana yunƙurin tsige mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da kuma rushe ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar a matsayin wani sabon salon siyasa da za a fuskanta a nan gaba, sakamakon rabuwar kai da aka samu a tsarin tafiyar Kwankwasiya. Farfesa Kamilu Sani Fagge ya bayyana hakan ne dai lokacin da yake zantawa da gidan talabijin da rediyo na Muhasa, inda ya bayyana cewa dai daman akwai alamu da suka nuna hakan za ta iya faruwa saboda yadda aka samu saɓani tsakanin tsoffin gwamnonin jihar na Kano, tsakanin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Na'am, to abin da wannan yake nunawa, wato yana nuna alamun yadda siyasar Kano za ta ɗau salo a yanzu da kuma nan gaba. Bambanci na tsakanin shi gwamna da mataimakinsa, wato in ba sa aka ci ba, abu ne wanda zai nuna mana yadda siyasar Kano za ta kasance. Domin Kano dai kowa ya santa tana da siyasa mai zafi, kuma tun da aka samu farraƙa ko rarrabuwa a cikin Kwankwasiya ɗin, wannan ya nuna daman da alamun in ba sa aka ci ba, abin da muka gani tsakanin Kwankwasiya da Gandujiya, to yanzu kuma za a ɗauki wani sabon salo wanda musamman tun daga kakar zaɓe tana karatowa, za ka ga duk wani ɗan Kwankwasiya ɗin da da ake tafiya da shi a cikin wannan gwamnati, ko dai a karan kansa ya ajiye ya tafi, ko kuwa in ma bai ajiye ba a zo ba a yi da shi, ko kuma in ma bai ajiye ba kuma ko in ba a yi da shi, ko kuma a ɗau mataki na uku, shine a cire shi daga muƙamin da yake da shi. Mun ga duk irin wannan ta faru. Mun ga wasu da yawa 'yan Kwankwasiya sun ajiye muƙamansu sun tafi.